Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Alfadin Marshal, kashi na 30. ‘Yan uwa, kada ku manta da ziyartar sabuwar channel ɗinmu mai suna Abba Effects Fun TV domin gani da kuma sauraron ƙayataccen shirye-shiryenmu kamar haka. Ku kasance da sabuwar tasharmu mai suna Abba Effects Fun TV domin sauraron wannan shiri na dandalin nishaɗi duk ranar Alhamis. Mun gode.
Ya zo.
Wannan haka yake.
Ai kuwa mahaukaci yana hawa mumbarin nan ya gyaran murya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To mutane suka ce, kai, to mahaukaci ya tsaya hayye bismillah haka, to mu tsaya mu ji da me ya zo. Ai kuwa yana hawa kan mumbarin nan, yana gama bismillah nan ya ce, jama'a, ina da wata faɗakarwa da zan yi. Gaba ɗaya wanda mu koma ga Allah, saboda wuta gaske ce, mutuwa gaske ce. Masu kuɗinmu ba kwa son yin sadaka. Talakawanmu ba su da godiya Allah. Sannan kuma masu mulki kuna danne haƙƙin mutane.
To wannan ai ba za a sa shi a sahun mahaukaci ba.
Eh, to ka tsaya mana.
Wani da kan shi ai bin sa zai. Kai.
Magana dai ta masu hankali ya ɗauko. Mutane har da ma waɗanda suka fara kuka, an soso musu inda yake musu ƙaiƙayi.
Ka ji masu imani.
Masu kuɗinku ba sa sadaka, ba sa kyauta. Masu mulki suna danne haƙƙin talakawa. Sannan mu kuma talakawa ba ma tsoron Allah. To dukkaninmu Allah ya tsine mana.
Dukkanin su ne.
Dukkanin hashi.
A dukkanin su ne.
Hashi an ma mun har dukkaninku Allah ya tsine mana.
Dukkan su ne.
Wato yana faɗa haka, dukkaninku Allah ya tsine mana. Ya sauko ya ce, qumu ila salatikum. To wai wannan sallah ya kake ganin, za a bi ta ko kuma ba za a bi ta ba?
Ku kasance tare da mu a tashar mu ta Abba Effects Fun TV domin sauraron wannan shiri ƙayatacce mai suna dandalin nishaɗi duk ranar Alhamis da ma sauran sababbin shirye-shirye. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode. Kada dai ku manta in kun je ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk ranar Alhamis da Juma'a. Mun gode. Kasa motsawa na ta yi saboda tsananin nauyi da kunyar da suka riƙe ƙafafun nata, ta sake soke kai hawayenta da ke tsiyaya masu yawa suna ƙara gudu a kan fuskarta da ta yi jajir, ta rasa ta yaya za ta ɗago ta kalla Hajju. Miƙewa tsaye da ta tana sake kallon ta har lokacin da bayyanannen mamaki ne a cike da ita. Ba ta iya yin shiru da magana ba, ta matso gaban Nash ɗin tana mata kallon kin ci amana ta, ta ce, da tuni da kike ta bori da ya mutsaya mutsan ba kya son mijin da aure ƙanin auren ƙanin ƙawarki, amma ashe kin gama daidaicewa da abinki, kika bar ni ina ta faman lallaɓa ki, ina rankwafar da duk masifata, sai abin da kike so nake miki don kawai mu samu ki haƙura. Ashe duk kallon mai saman ruwa uwa kike mana, har kin samu ɗan rakiyarki a ɗakin Hajju. Kallon Hajja Dadan ta yi tana cewa, kina da labarin wannan salalar da aka yi miki ko kuwa ke ma baki da labarin? Raina miki wayo take. Dattijo, maza wanke fuskar nan tata mai kama da wankakken karas da marinka, sai ta nemi hanyar asibitin makafi da kanta. Wallahi kin ci amanar mu, muka yi ta rarrashi da kwantar da kan da nake miki, za ki min haka, gaskiya kin cuce ni. Yarinya ido a kafa amma ta Cikin damuwa da ɗan takaicin maganganun Dada Hajjo ta kalli dattijo da baƙin cikin duniya da takaicinsa ya sa shi ƙamewa gefe yana kallon Naj ɗin, don kuwa dukan wankin babban bargo yake sanya mata. Amma Hajjo ta tare ta, shi yasa yake jin tafarfasa a zuciya da kunyar yadda zai kalli su Hajjan, musamman Alhaji Alfa, akan wannan mugun tunani da niyyar da ta shiga Naj ɗin. A lokacin tana raƙuɓe kai a soke ta kasa ɗagowa ta kalli kowa sai zuciyarta da ke raunana da girman kunya da kukan kunyar, don kuwa tonon asirin da Dada ke mata ya sa kusan duk sauran jama'ar gidan suka fito. Tana ji Umma Habiba da ta iso wajen da mamakin hayaniyar faɗan Dada da yake ta tashi cikin mamaki take kallon bakin Dada da ke faɗa cikin da ke ta faɗa a kan Naj ɗin. Ta ɗan fito da idanuwa cikin kaɗuwa da mamakinta ita ma da ya kasa bayyanuwa ta ce, Najiman ce ke da ciki? To lallai aure ya yi albarka tunda har an samu rabo kafin tarewa. Da wani sabon takaici Dada ta kalle ta tana mata mugun kallo ta ce, Bar nan tunda daman ke ba kya faɗan alheri. Juyawa ta yi tana barin wajen tana cewa Allah dai ya sa a sauka lafiya tunda na ga kamar cikin ya kwana biyu da samu. Kamo hannun Naj Hajjo ta yi tare da tashinta kai tsaye suka wuce tana cewa sai da safen ku suka wuce. Tunda suka fito gidan Hajjo ta sake ta a hankali tana gaba, Naj ɗin na bayanta, ƙafafunta na tafiya da ƙyar saboda yadda take ji a zuciya da jikinta. Suna fitowa waje motar Marshal na tsayawa da Umma a ciki ta fito fuskarta a matuƙar ɗaure. Hajjo na ganin hakan ta waiwayo ta kalli Naj da har lokacin kanta a ƙasa yake. Ta kasa ɗago shi a natse ta ce, Najima wuce gidan ina zuwa. Da ƙyar ta daga ƙafafunta ta taka hankali ta wuce ta nufi gate ɗin gidan. Security da suka wangale mata ta shige. Sai da ta shiga harabar gate na biyu na gidan ta samu ta ɗan dakata tare da ɗan ɗagowa tana share hawayenta da suka cika mata ido ko gani sosai ba ta yi. Wucewa za ta yi ta ƙarasa ciki hancinta ya shaƙo mata ƙamshin turarensa ta dakata a hankali tare da ɗan juyowa ga baki ɗaya ta zuba masa idanuwa yana tahowa ya fito daga motarsa fuskarsa a murtuke kuma da alama bai ga da tsayuwarta a wajen ba don ko kallon wajen da take bai yi ba ya wuce ta kaɗan sai ga Hanna ta fito tana ganinsa ta ƙarasa wajensa da sauri tana ganin irin karya jikinta da shape ɗinta yake bayyane cikin wata straight English gown da ta kwanta a jikinta sosai sai ƙamshi take. Cikin kashe murya da kulawa ta ce, Ka sa hankali na ya tashi tun rana nake kiran ka baka ɗagawa. Asibiti ma ko da na je duba ni fa baka can. Duk sai a hankali duk shi ya sa hankali na yake a tashe. Yaya kake? Wucewa ya tana bin sa gefen sa hankali ya furta Hanna kaina na ciwo. Bana buƙatar abin da zai ƙara min ciwon kan, okay? A hankali na da ta ɗauke idanuwanta daga kansu ta ɗaga ƙafafunta ta fara tafiyarta ta wuce su ba tare da ta ji abin da suke faɗa ba. Kai tsaye sashen Hajjo ta nufa ta shige. Shi ma hanyar nasa sashen ya nufa ya bar Hanna tsaye a wajen tana bin sa da kallo zuciyarta a farin ciki a hankali ta ce, ko ma dai menene kai nawa ne tunda na san yanzu kowa ya san da maganar cikin zan jira gobe na ji sakamako inda cikin ya fito. Juyawa ta yi ta ma ta yi wucewarta. Naji na isa falo ba ta tsaya ba kai tsaye ɗakin da ta wuce tare da rufowa ta ƙarasa kan kujera ta zauna. Sai a lokacin ya ta sake sakin sabon kuka mara sauti tana dafe da zuciyarta da ke tsananin zafi da bugawa. Sai da ta yi kukan har ta gaji saura ta yi ƙarfinta ya kusa ƙarewa ta share hawayenta tare da miƙewa a hankali ta nufi toilet ta shige bayan ta cire kayanta. Wanka ta yi sosai ta samu jikinta ya ɗan sake ta ji ƙarfi-ƙarfi ba ta shafa komai ba. Ta saka riga da wandon bacci masu kauri da hula tana sallame sallar isha'i Rukayya na shigowa ɗauke da abinci a jere har da Har da orange juice da kwanaki aka ga ta maƙalewa sha, sai yanzu da zancen cikin ya fito suka fahimci dalilin shansa kenan. Ajiyewa Rukayya ta yi tana gaida ta kafin ta juya ta fice. Tsananin yunwar da take ji ta sa ta cin abincin sosai, ba wai don tana jin daɗinsa ba, kawai dai saboda yunwar da take ji. Juice ɗin ta sha, ta ɗan miƙe ta nufi gado ta haye ta kwanta, tana son fita amma ba za ta iya kallon Hajja ba, ta kwanta tare da rufe idanunta bayan ta rufa. Tana jin Rukayya ta yi knocking kafin ta shigo, ta tattara kayan abincin ta gyare wajen ta fice bayan ta kashe mata wuta. Washe gari tun da wuri ta tashi ta yi sallah, ta koma bakin gado ta zauna tana tunanin yadda za ta iya fitowa falo ta nufi kicin neman abincin da za ta ci saboda cikinta da ke wani irin kukan yunwa. Ba ta san da wane ido za ta kalli Hajja ba. Daurewa ta ta koma ta kwanta bayan ta ci wani shortbread biscuit da ke cikin handbag ɗinta. Wani sabon baccin wuya ya kuma ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 9, shi ma yunwar ce ta kuma tada ita. Ta sauko a gado ta nufi toilet ta kuma yin brush, ta fito kai tsaye ta nufi ƙofa ta buɗe ta fito falon saboda tunanin zuwa lokacin Hajjo ta tafi asibiti. Dining ta nufa kai tsaye ta zauna, babu kowa a falon da dining ɗin, sai ta ji jikinta ya ƙara yin sanyi, ta zuba abincin a hankali ta fara ci. Wayarta na hannunta, tana son kiran Hanifa ta ji yaya jikin nata, amma ta kasa saboda jin nauyi da kunya. Ita yanzu shi kenan abin da ya same ta kenan na kayan kunya da tonon asiri. Ƙofar ɗakin Hajja aka buɗe, gabanta ya buga da ƙarfi, jikinta na mutuwa ta ɗago a hankali tare da waiwaiwa, idanunta suka sauka kan kyakkyawar fuskarsa da ke da cika ido. Ya fito ɗakin Hajjan, ta ɗauke kai a hankali daga kansa. Ganin babu alamar zai nuna ya ganta ko kuma ya san da ita a falon, ya nufi ƙofa ya fice ya bar falon da ƙamshinsa da ya sanya ta ɗan rufe ido. Tana jin cikinta ya cika da abinci ta miƙe ta baro dining ɗin. Ta kawo tsakiyar falon sai ga Hajja ta fito, fuskar ta ba wani alama na ɓacin rai ko fushi. Ta kalli Naj ɗin cikin kulawa ta ce, "Najima, kin ci abincin kuwa?" Ba tare da ta ɗago ba ta buɗe baki bayan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Eh." "Okay, ki je ki kwanta ki huta, babu maganar sake fita gare ki. Umarnin mijinki ne da ya gindaya. Wanda ni ma na aminta da hakan, don haka ki natsu, hutu kawai za ki yi." Bata ce komai ba bayan gyaɗa kai da ta yi tana wucewa ɗakinta saboda ita kunya da wannan tunanin da kowa ke yi akan cire cikin ya gama dama mata lissafi, saboda bata san ta yaya za ta iya sanar da su cewa ta riga ta fasa cire cikin ba, za ta bar abinta tun kafin komai ya faru. Shi take son ya fahimci hakan, amma ba ta jin za ta iya yi masa wannan bayanin. Ba fa zubar da cikin za ta yi ba yanzu, saboda da alama baya buƙatar bayani ko iya sauraron wani abu. Wani ta yi ɗaki ko falon ta kasa fitowa, sai dai Ruƙayyar da ke yawan kai mata abinci da fruit wanda Hajjo ta ce a ringa kai mata ɗakin tunda ba za ta iya fitowar ba. Tana sane da tsananin kunya komai ke ɗawainiya da Naj ɗin, wanda ita ma cikin ranta ba ta daina mamakin yaushe har suka samu wani kusanci da fahimtar da ta kai su ga mu'amalar aure ba, sai dai suka ji ciki nan suna jiran saukowar Naj ɗin, ashe tuni suka san yadda suka yi suka yi keɓewarsu. Ƙila ma kamar yadda Dada ta faɗa a cikin sashenta aka samu cikin, tana nan tana dakon bin dare da addu'ar Allah ya kawo kusancinsu na wannan auren. Lura da tsananin kunya da girman kunyar da ke ɗawainiya da Naj har ta yanke shawarar cire cikin da kuma yanzu da kowa ya sani ya sa ta bar nata faɗan da zancen cikin ranta ba yanzu ba, saboda kar abin ya yi wa Naj ɗin yawa. Damuwa ta shige ta ga juna biyu a tare da ita. Ba don haka ba da Dada za ta yi mata. Ba don hakan ba da na Dadan za ta yi mata ta ji suna ina aka yi wannan babban aikin. Ga marshal ɗin ya ɗauki zafi gaba ɗaya ya koma marshal ɗinsa, ko maganar ya ce kar kowa ya yi masa baya buƙatan ji. Har dare haka suka wuni babu wani doguwar walwala saboda daga ɗaki sai ɗaki.
Asibitin ma ta kasa kiran kowa, nauyi da kunyar kowa take ji. Ƙarshe Sara ta kira a waya ta tura asibitin ta dubo mata jikin Hanifa. Dukkaninsu waɗanda Saran ta tarar a asibitin suna ganin ta suka san Naj ce ta aiko ta, amma babu wanda ya yi maganar. Sai ma Hanifa da ta kalle ta cikin kulawa ta ce, "Sara, yaya uwar ɗakin ki?" Murmushi Sara ta yi tana ɗan satar kallon inda Marshal yake zaune. Hanna na gefensa sai wani basarwa take ita ma tunda ta samu Marshal ɗin ya taho tare da ita. Bayan ta nace masa akan motar ta na da matsala. Kallon kyakkyawar fuskarsa da ke kan wayarsa ta yi tare da ɗauki idon ta maida kan Hanna da ke gefensa tamkar wata sabuwar amaryarsa ta ɗauke kai tana jin zafin Hanna ta ɗan kalla Hanifa tana miƙewa tsaye tare da ƙaƙalo murmushi ta ce, "Tana gida, ina saka ran kuma tana nan lafiya saboda ban je ba, sai dai gobe ƙila zan je na dubo ta. Zan tafi, Allah ya ƙaro lafiya." Amina ta Amina ta ce tana cewa, "Ki gaida Umma Jamila za ta ji." Juyawa ta ta fice ba tare da ta sake kallon inda Marshal ɗin yake ba don har cikin ranta take ji wa Naj ɗinta kishin Hanna da kusancin da take samu da shi. Da maraicen rana aka sallama Hanifa suka tattara suka dawo gida saboda ta ƙarasa warwarewa a gida kafin ta koma. Duk da ta Ismail ɗin tafiya zai kuma yi, idan ya dawo zai fara mata shirin su koma ga baki ɗaya can ƙasar da yake, kowa ma ya huta. Tana ɗaki ta ji dawowarsu ga baki ɗaya har da ummanta da Anta Amina, sai Hanifar da Ismail da ya fice bayan shigowarsu. Fuskewa ta yi ta fito sanye da doguwar riga mara nauyi sosai ta wani English material. Fuskarta ta yi fayau, kowa ya bi ta da kallo saboda yanzu da zancen cikin ya fito kowa ya sani, sai dukkanin alamomin cikin suka bayyana. Da kyau tana jin zuciyarta na narkewa cikin kunya mai girma da tsanani, amma ta fuske ta ƙaraso tsakiyar falon ta nufi gefen Hanifa ta zauna tana satar kallon ummanta da ta miƙe tana cewa za ta shige gida. Anty Amina ce ta kalle ta bayan tafiyar umman ta ce, "Uwar biyu, an gama kukan borin kunyar? Yanzu kowa ya daina biyo kukanki da borinki tunda an gano kukanki da borinki daban, aikin da kike ma daban." Ƙaramar dariya Hanifa ta yi mara sauti tana kallon Anty Amina ta ce, "Please Anty Amina, kar ki saka ta fasa zaman mana, ta koma ɗaki mana." Kallon Naj ɗin ta natsa cikin kulawa ta ce, "Maman bebi, ya jikin?" Banza ta yi musu duk su dukan tana sake daurewa tana hana kanta koma ɗaki. Hajja ta katse zancen da cewa kar wanda ya kuma yi mata maganar da ba ita take so ba, ku bar ta ta ji da laulayin da ya dame ta. Ita da ya lokacin bata ce komai ba sai ma sake fuskewa da ta yi tana tambayar Hanifa yaya jikin nata. A nan gidan Anty Amina ta wuni suna tafiyar su, ita dai ba ta wani saka baki saboda ga baki ɗaya bakinta ya mutu a gidan. Ko da ta ji Dada ta shigo, sulalewa ta yi ta shige ɗakin Hajjo saboda kar Dada ta ƙara mata wani tonon asirin, don kuwa ta san Dada ta fara kenan daga yanzu. Da daddare su kaɗai suka ci abinci ba tare da shi ba. Hanifa kuma wani abin da ta san Naj ɗin ta nacewa ci a kwanakin haka ta sa aka kawo mata, duk da tana cikin raɗaɗi na rashin nata, amma tana farin ciki da na ɗan uwanta da aminiyarta. Washe gari ma haka suka wuni tana ƙoƙarin kawar da jin nauyinta saboda ganin Hajjo ta share maganar laifinta na maganar cire ciki kuma ta hana kowa ta da maganar. Kwana biyu tana jin nauyin zuwa gaida Dad Alfa, ƙarshe dai haka ta haƙura ta je falonsa ta gaishe da shi, duk jikinta babu nauyi. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.